Shi hatsari na hanya da abubuwan da ya jawo ya zama kamar wata annoba ce a duniya, inda yake miliyoyin mutane suna rasa rayukansu da kuma jikkata a kowane shekara. To mu kuma zuwan mu sai muga cewa to me za mu yi mu taimaka kan wannan abu ya kasance an samu a sauƙin hatsarurrukan nan da kuma jikkata da rasuwa da ake faruwa idan hatsari ya faru. Cikin abubuwan da muka yi, sai muka fito da wata na'ura, wato manhaja da ake cewa wanda ake sawa a waya. Ita wannan manhaja an yi ta ne yadda ya kasance duk wani abubuwa da muke na aikace-aikacen mu yana cikin wannan manhaja. A duk wani ɗan ƙasa da zai iya hulɗa da jami'anmu ko kuma ita ma'aikatarmu, hukumar mu, zai iya ta wannan manhaja ba tare da ya zo ma ofis ba. Magana ta lasi, magana ta namban mota, magana ta direba da zai yana so a yi mishi wato horo, duk za a bi ta wannan manhaja a yi. To kuma abin da muka ƙara a wannan manhaja shine ya kasance idan direba na gudu na wuce sa'a wato a hanya, ita wannan manhaja za ta nuna masa alaman cewa gudun nan ya wuce ka'ida, kuma ta yi motsi. Za ta ankarar da shi fasinja ma da yake da wannan manhaja a wayan shi, din in direba baya da shi, din ya ma direba magana can to ai direban nan yana gudu fiye da yadda ya kamata, yana gudun wuce sa'a a wannan hanya da suke ciki. Kuma baccin haka ma shi na iya taimaka ma da direba ko kuma shi fasinja cewa a wannan hanya akwai inda yake baya da kyau, akwai inda yake ko akwai rami, ko kuma akwai wata kwana a wanda yake mai wahalar shiga, ko wani hawa ko wani gangara da yake da matsala idan an zo a guje. To duk tana nuna ma fasinja ko direba wannan abu. Kuma ita wannan na'ura a kowane lokaci muna ƙara sabunta ta saboda mu tabbatar cewa watakila inda wannan wajen akwai kwana, to yanzu an cire kwanan, ko akwai rami an gyara ramin. To ita kuma wannan na'ura akwai abin da za a iya sawa, za ka iya sa namban mota din tabbatar maka cewa wannan namban motan ga abubuwa da ya shafi wannan mota, wato mota ce wanda ke namban ya yi daidai, an yi rijista da namban nan kuma ta gaskiya ce. Haka kuma shi ma driver license, wato shi lasi na tuƙi, shi ma za ka iya sa namban don ya nuna maka cewa a wannan lasi din daidai ne, na gaskiya ne, kuma bai expire ba. To kuma kamar satar mota ma, za ka iya rahoton cewa motar ka ko an sace ko an yi kaza, za mu gani. Duk a maganan nan ma a zuwa wannan wata da muke ciki muna da alƙaluma da ya nuna mun gano motoci da aka sace wajen guda 587. Kuma za ka ma iya wato samun tuntuɓar mu ta wannan, ka gaya mana cewa wani abu kai tsaye. Ita manhajan baccin wannan ma tana da rediyo. Muna da rediyo da muke ba su matafiya bayanai, amma ita rediyon a nan ofis takan kasance iyakanta Abuja. Amma da wannan manhaja za ka iya jin wannan rediyo a ko'ina a duniya. Ita wannan manhaja ma ta fi komai sauƙi saboda tana abin nan da ake cewa wato Google Store, kuma kyauta ce. Ba wani abin da za in kai abin da ake cewa downloading daga Google Store ka sa, za ta tambaye ka password. In ka sa password, wato shikenan za ta iya fara aiki. Kuma muna ma fatan zai shiga banda ma Google Store, zai kwanan nan za mu shiga Apple Store shi ma.